Yau magana akan gayu ne. Gayu a rinka tsafta don Allah. Za ka ga gaye iya gaye malam, amma kana tunkaro shi za ka ji wani hamami yana tashi a hamatar shi. Gayu, gayu, don Allah ku rinka tausayawa, ku rinka tausaya ma kawunanku. Ku rinka sayan ɗan turaren da ake sa a hamata, ku ɗan zoza a hamatar ku saboda ta rage wani ƙarni. Wallahi abin yana ban mamaki a duk lokacin da naga gaye yana taƙama shi gaye ne, ya yi gaye iya gaye, ya ci wanka, ya ci kwalliya. Amma kana tunkaro shi za ka ji shi yana wani hamami, wani warin hamata. Haba, ka tausaya ma kanka gaye. Ko kuma za ka ga mutum magidanci ne malam. Mutum magidanci za ka ji hamata shi na iska na wari, za ka ji warin jikin shi. So ni har mamaki ne ma nake wai su ya matan su suke zama da irin wannan mutanen wai? Ya matan su suke mu'amala ta aure da su, mu'amala jinsiya da su wai a irin wannan yanayi, a irin wannan iskan? Shi dai wannan iskan na hamata iska ne wanda wanka ba zai fitar da shi. Dole sai ka sa dai wannan ɗan turaren na hamata na lalkuwa. Shi ne zai fitar maka da shi. Dan ka je ka yi wanka ka dawo aikin maza ne, iskan yana nan ba zai fita ba. So a rinka tausaya ma mata Allah. Idan ma ba za ku yi don kanku ba, ku masu aure ku rinka tausaya ma matanku. Ku rinka sayan ɗan turaren nan na shafawa a hamata. Kuna shafawa saboda idan kun zo mu'amalar aure da iyalanku, su daina jin iskan warin jikinku. Wallahi kuna cutar da bayin Allah, kuna cutar da su bayin Allah wallahi. Mata aure, Allah ya muku albarka. Maza a canza don Allah, a gyara maza. A daina ƙazanta maza don Allah, ƴan uwana, a tausaya ma iyalai. Gayu kuma a tausaya ma ƴan uwa abokai domin kuna kashe ƴan uwanku abokanku wallahi. Za ka ga wasu kuma idan ka zo sahun sallah da su malam ka je kana yin lalle a ƙare sallah. Warin hammata mutum ya turnike ka. Haba, kai ko kunya haka ba ka ji, kana matsayinka na musulmi, musulunci da koyar da tsafta, addinin tsafta. Amma ka zama kana warin hammata, ana jin warin ka a duk inda ka girma za a ji warin jikinka. Haba, wannan abin kunya, ya kamata mu canza don Allah, mu daina. Mu gyara wannan ɗabi'un da Allah ba ɗabi'un mutumin kirki ba ne, ba ɗabi'un musulmi ne wallahi. Ka zauna da warin hammata. Haba da Allah. Allah ya sa mu dace.